Ya ƙulu yana cewa lawistu mila alaikum abdun, ko da bawa an ka shugabantar a kanku, ya ƙudukun bi kitabillahi, wanda ke jagorantar ku da littafin Allah. To nan ne gizo ka saƙa. Ashe kenan jama'a, shugabanni ma waɗanda annabi ya ce awa ɗa'a, waɗanne irin shugabanni ne? Masu jagorantar mu da littafin Allah. Ba 'yan demokuraɗiyya ba, ba sarakunan gargajiya ba, 'yan al'ada ba. Shugabanni na musulunci. Gashi nan ya ce wala tace manzon Allah, na ji manzon Allah ga hajjin bankwana yana cewa wala wastu umila alaikum abdun, koda an jagorantar da bawa akan ku, bawa bakin bawa, ya qudukum bi kitabillahi, wanda ke jagorantar ku da littafin Allah, isma'u lahu, annabi ya ce ku yi saurare gare shi, wa ati'u, kuma ku yi mai da'a. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Don haka ashe kenan in mun ka dibi wannan hadisi na Ummul Hussein, jama'a, waɗanne irin shugabanni annabi cewa da'a? Masu jagoranta da littafin Allah, masu jagoranta da constitution. Waɗanne irin shugabanni ne? Na al'ada. Sarakuna na gargajiya jama'a, waɗanne irin shugabanni ne? Na al'ada. Shugabanni na musulunci su ne saurare da ya masu da'a yake wajibi ga shari'ar musulunci. Ina fatar kun fahimta.